Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ka danna all ɗin nan domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kada ku manta, ku iyo nan sama, sai ku yi gefe, za ku ga about. To akwai group ɗinmu na Facebook, sorry, page na Facebook da kuma WhatsApp group 001 da group 002 da group 003. Saboda haka muna roƙon ku da ku je ku shiga wannan group domin ku yi join, ku samu irin abubuwan da muke koyarwa ta WhatsApp ko Facebook da sauransu. A yau insha Allahu darasin da za mu yi darasi ne akan wani application ko kuma wata hanya da za ka hana a taɓa maka wayarka. Wato za ka kulle wayarka ta yadda babu wanda ya isa ya taɓa wannan wayar taka. Amma kafin nan, kuna mana like akan bidiyon mu, sannan kuna sharing domin wasu amfana. Kuma kada ku manta, a yanzu na sake sanar da ku wannan channel ta zama approved daga YouTube. Daga yanzu insha Allahu YouTube za su na biyan mu. Amma biyan namu ba zai yi ba har sai kun taimaka mana kuna kallon tallolin da suke ɗora mana akan kowace bidiyo. Idan kun buɗe bidiyo wani lokacin za ku ga talla ta fito kamar mota, talla dai haka dai, za ku ga ta sha bamban, tallace dai za ku gane. To ana so ko muna so, muna roƙon ku da kuna tsaya wannan tallar tana ƙarewa batta fin sakan 30. Da Allah kuna tsaya tana yin wannan sakan 30 ɗin sai ku wuce. Sannan idan kun yi gaba ma za ku iya sake ganin wata ta fito, nan ma kuna tsayawa. Saboda idan kuna tsayawa nan, to wannan shine su kuma idan an kalla za su ba mu. Amma idan kuka shiga bidiyo ko da na awa 1 ko awa 2 ba ku kalli wannan tallar ba, to YouTube ba za su biya mu komai ba. Kun ga kuma ba ku so a ce ba su biya mu ba, don haka ku taimaka mana. Mun gode sosai da sosai. Muna roƙon ku da ku taimaka mana kuna kalla mana tallar. Sannan kuma kada ku manta ku ci gaba da sharing, kuna liking domin wasu amfana. To yanzu bari mu je kai tsaye zuwa application ɗin, amma kafin nan bari in yi ƙarin bayani akan shi wannan application. Wato shi wannan application zai rufe ma wayarka ne ta yanda misali kamar na haka, gashi kun ga na danna na shigo menu, nan na yi haka ta yayi nan, nan ma haka. To idan kuka sa wannan, to babu wanda ya isa ya taɓa wayarku. Hatta nan a ɗan janyo notification nan ba wanda ya isa ya taɓa. Wayar taku kwata-kwata ba ta taɓu ba. Kun ga yana da amfani musamman masu ajiye wayar su, su ajiye wayar su ba sa so a taɓa musu, wani kuma sai ga ya san security ka da sauransu, kuma dole ka baya. Amma wannan idan ka sa abin, to ko da ka ba shi wayar bai isa ya amfani da ita ba, ko da ka ajiye ta ba isa ya amfani da ita ba. Ko da wajen masu caji ne, wasu suna ɗaukan wayar mutum suna amfani da ita ko wani abu. To amma idan har ka sa wannan abin, to babu wanda ya isa ya shiga, ko da bai san security ka ko da bai sani ba, ba zai shiga ba. Shi yasa na zaƙulo muku wannan application domin zai taimaka muku wajen amfani da shi kansa application ɗin, ku yi amfani da shi ku ji daɗin sa, domin ku yi amfani da shi ku tsare wayar ku ta yadda babu wanda ya isa ya yi amfani da ita. Ko da kuwa sace wayar aka yi, to wannan wayar in ba a fitar da wannan application ɗin ba, to abin ba zai wayar ba ta yi aiki ba. Da haka yanzu bari mu je kai tsaye zuwa application ɗin. Da fara za mu je Play Store, Google Play Store nan kenan. Bayan mun shiga Google Play Store, sai mu je sai mu rubuta No Touch a nan wurin misali. Sorry, mun shiga voice nan, to mu shiga wajen rubuta, mu rubuta No Touch misali. No Touch. To sai mu danna wannan misali domin ta nemo mana shi. Wato wannan na farkon shi ake kira da No Touch Lock Your Phone Screen. So sai mu danna kansa, gashi nan mun danna, yawwa mun danna haka. To gashi nan. To ni nan da ke ina da shi akan waya already, to shi ne nuna min open, ko kuma da ba ku da shi za ku ga download a nan ko install, sai ku yi download ɗinsa. Gashi nan sunan shi No Touch Lock Your Phone Screen. To sai mu danna open tunda ni ina da shi. Ko kuma idan ba ku da shi, to dole sai kun je sai kun shiga kun ɗauko shi a Play Store.
Ko kuma za mu ajiye muku link nasa direct, sai ku shiga ku ɗauko shi. Kun ga ai logon nasa da yake kansa. Na haka bayan ya buɗe zai kawo muku cikin nan. To yanzu nan gurbin daga ƙasa gashi inda aka rubuta "active no touch", to sai mu danna. Yawwa, so gashi nan ya tambaye mu ko kuma ya sanar da mu "Hello, please turn on the display over other apps screen to enable screen." To sai mu on. To kun ga haka ma dai bai buɗu ba. To abin da suke nufi shi mun je cikin application can cikin setting, mun shiga application ɗin, mun shiga, mun je setting, mun je application, mun buɗe screen ɗinsa, screen overlay ɗin nan, sannan zai ba mu dama. Saboda haka ga application idan mun shigo, sorry, bari in yi baya domin ku sake gani a natse. Idan mun shigo setting kamar haka misali, mu koma mu je mu shiga settings misali, gashi nan mun shiga settings. To sai mu je mu apps. Yawwa, sai mu shiga no touch, shi application ɗin kenan. So sai mu duba inda aka rubuta display mai ƙasa. Yawwa, ga display over other apps. To sai mu buɗe shi. Application ba zai ba mu damar aiki ba sai mun zo mun yi haka kenan. Amma ban sani ba a wasu wayoyin ko zai ba ku dama. Ni dai ga nan yanzu bai ban ba. So gashi nan za a buɗe shi. Yanzu sai mu koma cikin application ɗin, sai mu je mu gwada aiki da shi. Gashi nan application ɗin. So sai mu gwada on ɗinsa. To yanzu mun buɗe shi. Bayan mun buɗe, yanzu abin da mu yi, daga ƙasa ga inda aka rubuta "create unlock password", gashi nan nan wurin. To sai mu danna kamar haka misali. To da zarar mun danna zai kawo mana wannan sanarwar. So da haka gashi nan, "Your default password is 00", shine password ina kenan. Ko da ban sa password ba zan yi amfani da 00 kenan. Amma suka ce "You can change it to a new password." Anytime zan iya canza kowane lokaci. Nan shine suka tambaye ni "Don't show this again", ba na so su dinga nuna min wannan abin kowane lokaci. In danna tick nan, sannan sai in danna OK. So yanzu ana zan ƙirƙiri password ɗina. Amfanin password naka, ko da ka zo ka buɗe shi, to za ka yi amfani da wannan password sai ka shigo. Da haka bari in gwada sa password ɗin nawa, 26238. Na sa password ɗin nawa. To nan shine suka tambaye ni "Don't ask password", kar a tambaye ni password. To in ba na so wannan password ya aiki kenan, in danna nan. Nan kuma shine suka ce "Disable lock during incoming call". Za su katsar da kira, zai katsar da kira application ɗin yayin da take cikin unlocking. Wato idan ka sa abin, to kira zai rufe, kira ba zai shigo ba, da zarar ya shigo zai katse. To kun ga nan za ku iya danna tick ɗin nan, saboda ko da wayar taku tana hannun wani, to da zarar kira sai dai kawai ya ga an katsar kiran, sai dai ya ga bai shigo ba. Da haka za ku yi amfani da shi ba tare da wata matsala ba in kun ga. Amma ni yanzu nan ba zan amfani da ko ɗaya ba. Kawai misali zan sa update ne bayan na sa password. Password ɗin gashi nan da guda 2 ne zuwa 6. To sai in danna update misali. Yawwa, to ga nan suka ce "Password updated". To yayi, yanzu zan iya yin back haka na dawo. To kun ga gashi nan wannan abin gashi nan a tsakiya ya fito. Shine kenan. To sai ka samu wani waje sai ka ɓoye shi. In ka ga dama in a can za ka ɓoye shi, to sai ka ɓoye shi. Amma in a nan za ka iya ka ɓoye shi da inda ba ka gan shi ba. Inda ƙasa kake so ka ma bar shi, to kaga za ka iya barin sa a nan misali. Ga waɗanda ma suke da wallpaper ta kan wayar wanda fara ce, sorry, baƙa, to abin zai iya tsagewa. To ni yanzu wannan zan iya kawo shi kamar nan haka, kun ga ba zai fito sosai ba, ko kuma kawo shi gefen nan wurin. Kun ga nan ma bai fito sosai ba. To amma yanzu kun ga duk inda na taɓa wayata tana taɓuwa ko? To bari ku ga yadda yake aiki. Sai ka zo shi kan wannan wanda kuka gan shi, wannan kwaɗon. To sai mu danna sau biyu. To idan mun danna sau biyu shi kenan. To kun ga ko mun taɓa waya ba ta taɓu ba. Kun ga? Kun ga? Kun ga nan ma baya yiwuwa. Ko ina muka taɓa ba inda zai shiga. Sai dai minimizing misali. Amma duk inda muka taɓa, kun ga gashi nan ko ina. Ga kyamara mun shiga, ga my photos, ga Xender, komi baya yiwuwa. To amma da zarar muna so ko mu buɗe, to za mu taɓa wajen ne sau biyu, za mu taɓa shi sau biyu ne. Idan mun taɓa sau biyu, to zai kawo mu sa password. Kun ga kenan. Ko da mutum ya ga application ya taɓa sau biyu, to sai ya kawo ya sa password ɗinsa. Kun ga idan bai san password ɗin nan ba, to ya yi ta banza, abin nasa ba zai yi ba kenan. Da haka kun ga nan, kun ga ko iya nan kun ga amfaninsa.
Da haka bari mu sa sau biyu kenan. Mu sa password ne, sai mu yi unlock. To yanzu mun yi unlocking ɗinsa. Kun ga yanzu duk inda muka shiga yana shiga. Kuma wani abin burgewa, ku iya shigowa cikin wani abin naku ma. Misali, ku shiga sauran wasu abubuwan naku kamar Facebook. Kun ga ko duk inda kuke so ku yi, kun shiga za ku iya. In abin kuke so ku tsayar da application to za ku iya. Yanzu misali kun shiga nan ne, kun shigo, gashi nan kun shigo cikin nan. To kawai sai ku taɓa kansa sau biyu. Shikenan, kun ga ya kulle. Wayar ku ba ta yi amfani, duk inda kuka taɓa gashi nan ba zai amfani ba. Da zarar kuna so ku buɗe, sai ku buɗe shi kamar yadda na nuna muku a farko. Sannan kuma idan za ku yi amfani da shi, za ku iya shiga cikin wani abun naku, application ko wani abun, ko kamar Facebook, WhatsApp da sauransu, sai ku je sai ku tsayar da shi. Amma yanzu nan kun ga ba inda zai amfani. Nan dai waɗannan ke suna amfani, amma cikin nan duk ba zai amfani ba. Da haka yanzu bari mu buɗe shi kawai. Sau biyu taɓa shi, sau biyu buɗe shi. Yawwa, to yanzu na buɗe shi, zai amfani. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin, kuma da fatan zai amfane ku gabaki ɗaya. Da haka idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta kuna liking akan bidiyo, sannan kuna sharing domin wasu su amfana. Mun gode.